Damba ce tsakanin Umma na ɓangaren Gurmaɗa da Sulan Kudawa na ɓangaren Kudu. Ga ta nan ana yi, ga Umma shi ne mai dogon wando da kuke gani, ga Sulan Kudawa mai ɗan gashi a bisa kan shi, Umma da Gurmaɗa shi ne farfari. Ga ana araba. Ana dambe yi ake ba fashi, Sulan Kudawa da Umma. An dawo wannan dambe tsakanin Umma da Sulan Kudawa.
Babu rana da bidiyo in shege na ya buge shi.
An dawo dambe tsakanin Umma na ɓangaren Gurmaɗa da Sulan Kudawa na ɓangaren Kudu.
Shagon
Umma na ɓangaren Gurmaɗa.
Mutuwa guda ce suna Allah shi kai lafiya. Wallahi ko ya kama Muhammad wallahi bai
Ga anan ana ta kallon kallo, domin kuwa a karan farko da aka yi, wato turmin farko kowa ya ci kowa. Yanzu kuma an dawo turmi na biyu, ba a san mace ko ba sai miya ta ƙare. Shagon Umma.
Uku, kowa da buga 2000. Kowa da buga 2000. Na san su ne zai ce su. Kai ina yin ka su ne, tun da kai ɓare ya ce ka tafi kanka sani. La ila, la ila. Bai ci ba su ne bai buga ba, hauka ya buga, iska ya buga. Wallahi bai buga ba, ya dai bugi hauka. Kai da su ne ya kwanta. Babu yan sanda ka dubi wani su ne ya kwanci wallahi. Don in ka dawo wallahi bai ma nasiya, shi ba haka. Ku dai kai! A gane. Abu da ya rago. Ai rago. Buɗe mana su. Ana ce amana wallahi. To mu tayi. Mu tayi.
Za a yi rago tsakanin Sulan Kudawa da Umma. An tashi wannan dambe ba kisa tsakanin Shagon Umma na ɓangaren Gurmaɗa da Sulan Kudawa. Mangariba ta riska, da haka an tashi wannan dambe, sai mu ce Allah ta'ala ya sa mu waye gari lafiya, mu ga kuma abin da zai faru a gobe, mu gani yadda za ta kasance, sai mu ce a tare mu don ganin yadda za ta kasance a goben idan Allah ya sa rayuwar mu ta kai. Kamar yadda kuke gani daga jihar Katsina ake fafata wannan dambe.